Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina so in amfani da wannan damar in yi yabo da jinjina da godiya ga Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan ina so kuma in yi godiya da jinjina da yabo da ƙara ƙwarin gwiwa ga wannan bawan Allah a Baban Chinedu. Baban Chinedu ɗan fim ɗin Kannywood ne. Ko shakka babu, dukkan mutanen da suka san cewa suna iya sukar ɗan fim a lokacin da ya kuskure, ya kamata a ji bakinsa lokacin da yi abin alkhairi a yaba mai. Sannan su ma 'yan fim, na tabbatar wannan yabon da Baban Chinedu yake samu za ta sauka daga tunanin cewa an tsani 'yan fim, komai a ce 'yan fim. Daga kan Baban Chinedu nan za su gane ashe dai in suka yi abin arziki ma duniya za ta faɗa. Dan na gani akan mumbari da yawa da guraren tafsiri da yawa, duk wani mutum mai mutunci wanda ya samu dama da lokaci ya yaba wa aikin alkhairin da Baban Chinedu yake yi. Domin yanzu yana yin wani aikin alkhairi wanda ina cewa a wasu mumbara ɗin ma na addini ma ba a yi, kuma ɗan fim ne, amma ko shakka babu aikin alkhairinsa ya kai a yaba mai. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya tsarkake man nemansa daga haramun. Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya ƙarfafe shi, ya sa ya fara kenan. Allah ya sa wannan aikin alkhairin ya rinjaye shi, ya ma baro can gabaki ɗaya. A nan nake kira ga 'yan kasuwanmu da a lokacin da aka ga mutum da yake kan wata sana'a wacce sana'a tana da shubuha, in ma baka ce haramun bace ba, wanda ni a fahimta ta ma haramun ce, to akalla ko shubuha gare ta, in aka ga wani mutum daga ciki ya fito da wani aikin alkhairi irin wayannan, to kai a matsayinka na ɗan kasuwa, attajiri mai kuɗi, za ka iya ƙarfafa ka taimake shi ta yanda zai gama ya wadatu, ko da wani jari ne ko da wata sana'a, ta yanda zai gama baya buƙatar koma wancan sana'ar. Kai ma a nan gurin ka yi wa musulunci wannan jihadin, irin yadda Sayyidina Usman ya yi jihadi da dukiyarsa ba da takobi ba, irin yadda Sayyidina Abubakar suka yi jihadi da dukiya. To wannan abu ne da zai baka dama kai ma a matsayinka na ɗan kasuwa, in baka da mumbari, baka zuwa yawon da'awa garin maguza, kai ma zaka iya amfani da dukiyarka. Yanzu nan Baban Chinedu, muna da 'yan kasuwa da yawa a Kano da arewacin Najeriya musulmai da suka kalli abin da yake yi. A dalilin wannan abin za a iya rinjayo shi a taimake shi, ya ga ya samu daman ma da baya buƙatar waccan ma sana'ar. Muka haka mun taimake shi. 'Yan kasuwan mu su ringa kallon irin wannan ayyukan alkhairin. Game da wannan kenan. Kiristoci kuma, duk kiristan da yake dama dan Allah yake yin addini, to ana nuna mara abubuwa a cikin littafin da cewa babu kaza kana yi, babu kaza kana yi, littafin ka ya hana kaza kana yi, ya halatta kaza kuma baka yi. Ni ba na yin magana akan abin da ya shafi kiristoci ko wanda suke wajen addinin musulunci, saboda rigimar mu ta addini ma ta ishe mu. Yasa ma ban fiye damuwa da yawan maganganun ba, amma na san abubuwa da yawa wanda ni in na kalubalanci kiristoci ba za su iya kare wannan abin ba. Zan yi misali da guda ɗaya. Shi ma Baban Chinedu ina son ya samu dama ya kalubalance da wannan abin da zan faɗa. Duk wani kiristan duniya na kalubalance shi ya kawo mana a cikin littafin Bible, kowane irin version, ina aka haramta wa kirista ƙara aure. Na san har musulmin mu da yawa bai sani ba. Duk addinin kiristanci babu littafin da ya haramta ƙara aure. Kiristoci a 1956, ina jin in ban manta ba, a coci kawai fasto fasto ɗinsu masu son zuciya suka yi doka, suka ce daga yanzu duk kirista ya auri mace ɗaya. Ba a littafin ba, a addininsu kirista ba ma da iyakan mace huɗu. Dan a littafin Bible za ga an kawo maka labarin wani bawan Allah, irin yadda za ga an kawo labarin su Luqman ɗin nan, su waye da sauransu. Za ga an kawo wani mai mace 700, mai mace 19, duk akwai su a Bible. A coci kawai kirista suka yi doka. Hatta kiristocin wanda ba fasto ba, ba sa karatu. Na san yanzu suke jin wannan maganar a bakina, bai sani ba. To fasto fasto ɗinku ƴan son zuciya ne, halakar da ku suke, har a lahira za ku yi balan balan da su. Ku je ku taɗiye su, ku ce, "Fasto, nuna mun a addinin mu na kirista a ina, wace aya ce aka ce kirista kai ya ƙara aure?" A nan za ka gane fasto zalunta kai ke yi, a zalimi ne, mucuci. In ba haka ba, fasto za su ga wannan bidiyon. Na kalubalanci duk faston duniya, a littafin Bible ina aka ce kirista kai ya ƙara aure? Saboda haka babu addini, gidajen addini irin kiristocin yau. Ba za a ga wani kiristan baya yin kaciya. A littafin Bible yanzu zan gaya ma aya da ta nuna cewa kaciyar a yi ta. Su sun saki littafin, sun kawo bin dokar da aka yi a coci. Kirista kenan. Kawai yau sai mu je masallaci, Na Juma'a kawai sai limamin mai ce to daga wannan satin mun yi doka, haramun ne musulmi ya ƙara aure. Kawai ya mu dawo mu dinga yin mace ɗaya, mu ƙyale Qur'anin da hadisin. Ba limamin da ya isa mana haka mu a musulunci. To ku Kiristoci abin da ake muku kenan. Don haka sun hana ku ƙara aure, amma kuma dole za su aure ku ta bayan fage. To Baban Chinedu muna yaba mana, Allah madaukakin sarki ya saka mata da alkhairi, kuma za mu ci gaba da yaba ma. Wassalamu alaikum.
‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa Allah ya ƙaddara saduwar mu a wannan masallaci na Juma'a na Federal Lowcost Bauchi. A yau Ramadan tana 23, hijirar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan uku shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da jinjina wa Allah subhanahu wataala, muna kuma gode wa Malama Hawwa'u da ta ɗauko mana maganar tarbiyya, wanda na yi imani da Allah ke da ni mun san cewa wannan shine matsalolinmu. Abinda malama take faɗa shine dole mu gina ruhin 'ya'yanmu, mu gina musu gangan jiki, mu kuma gina musu lafiyarsu. Wanda wannan duk lokacin da kika yi kuskure, daga lokacin da kika haifa yaro zuwa shekara 7, to ki rubuta ki ajiye, kin samu matsala. Daga lokacin da kika haifa yaro zuwa lokacin da yaro ya kai shekara 7, kin samu matsala. Na ga wani lokaci bana mantawa, a cikin abin da ta faɗa guda ɗaya zuwa biyu, wani abu ya faru. Abin da ya faru shine wasu mutane suna cin abinci a waje, sai wani yaro ya fito neman maman shi, bai fi shekara 3 zuwa 4 ba, sai yana ta kuka. Sai wani yana zaune a da'irar da suke cin abinci, sai ya ce, "Ni bana son irin halin yaran kwaɗayin nan, da Allah." To sai aka ɗebi abinci aka dangwala masa, yaro ya kalla abinci ya kau da kai. Sai can ɗayan mutum ya ce, "Ina ga nama yake so." Sai aka ɗauka, ko kallon su bai ba, yaro yana ci gaba da kukansa. Can sai maman suka buga suka rawa, sai maman ta zo, ya runguma maman yana kuka, suka ji mamaki. Yara, ɗan ƙaramin yaro a bashi nama bai ci ba, a bashi abinci bai ci ba, saboda an tarbiyyar da rushin shi akan haka, ba kwaɗayi ba. Ni da nake zaune a nan, abin da wannan lecture da ta yi ya tuno min abubuwa da dama. Cikin abin da ya tuno min, ni yaran nawa na tuna. Wata rana bana mantawa, ‘yata tana da shekara 6 zuwa 7. Wata rana na ɗauki kin mota a hannuna, sai na ansa waya. Wata mata ta ce min za ta zo, sai na ce mata bana nan, na fita. Kuna jin zancen nan? Ina gida na ansa waya ne, ga kin mota zan fita ne, ban fita ba tukunna, zan fita. Sai na ce mata zan fita, sai na ce mata bana nan, na fita. Sai ta bi ni har jikin mota. Sai ta ce, "Mommy, why did you lie to her?" Wannan kalma ta yi zuma, wallahi har gobe ina jin wannan abun a jikina. Ba wata ba ne, ƴata ne. Ta ce min, "Mommy, why did you lie to her? Me yasa kika mata ƙarya?" Sai na ce, "I lied to her? I lied to her how?" Sai ta ce, "Mommy, you were at home, you're not out yet. Da kin ce mata zan fita, ba na fita ba." Mun gane wannan? Da kin ci, ita ta san yarana, yarana wasu irin yara ne, ni kuma ni na ba su wannan kofan, ko kuskure ne za su gaya mun. Wallahi ni ƴaƴana ko kuskure ne ga da ga za su gaya mun. Mun gane wannan? Kuma zan ɗauka zan roƙe su. Muna ganewa da ikon Allah, saboda ko ni ma ajiza ne, dama na musu tarbiyyar ne don su zame min ido. Mun gane? Ta kama ta tafi. Shikenan, wata rana da safe kuma socks ɗin makarantanta sai ba mu gani ba, tana sa leggings haka ɗin nan su sa uniform, sai ba mu ga guda huɗu gaba ɗaya ba. Sai na ce, "Oh, kin ɓoye su, kina so in siya miki ne, ba zan siya ba. Kina son siya miki, to ba zan siya ba." Sai ta ce min, ta gama muka yi sallan asuba da ita, sai ta juya sai ta ce min, "Ai azzannu zambu walau kana haqqun. Zato zunubi ne ko ga gaskiya ne." Sai ta ce min, "Mommy, a ina ne kika gani na ɓoye socks?" Na ce, "Ban ganki ba. A ina ne kika gani na?" Ce, "Wallahi ban ganki ba." Sai ta ce min, "Mommy, ki ji tsoron Allah." Na ce, "Gaskiya ne. Ba kyau mutum ya faɗa abin da ba shi da ilimi a kai." Na ce, "Gaskiya ne." Sai ta ce mu je mu nema, muka nema muka ta ce, "You see." Na ce mata, "Sorry, Allah ya baki haƙuri, ki haƙuri." A wasu ta ce, "Me yasa zan ɗau ɓoye socks saboda ki siya?" Na ce, "Gaskiya is a bad habit." Kun ga muka ajiye wannan banan nan, na ba da washe gari zan je in ba da wani lecture, yaro na yi min wani abin da ya tsoratar da ni. Ita ta san yaron, ko da na zo yanzu ce min ta yi ina gezina. Muna ganewa? Wallahi ya tsoratar da ni. Yaran wallahi mu gyara halayyar mu, abin tsoro.
Ina kwance, yana falon baban shi, suna jin wa'azi da shi da Kabiru Gombe. Kabiru Gombe na wa'azi, suna jin wa'azin Kabiru Gombe. Sai magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani gawa ana bin shi bashi, bai masa sallah ba. Sai ya zo ya min, "Mommy, mommy," ya buge ya tashe daga bacci. Sai ce min, "Dan Allah kina da 1000 ki bani?" Sai na firgita da daddare, it was around 9:30 to 10. Sai na ce, "Wani irin 1000 ba kaman yaya? Me za ka yi da 1000?" Na tashi very furious. Sai ce zan biya bashi ne wa ya Ahmad, wannan yaro na da ya kawo ni. Sai na ce, ah, sai na dudduke raina ya ɓaci. Na ce, "Yaushe ka fara cin bashi? Me za ka yi da bashi? Me sai ka fara?" Sai na ga ya sa kuka. Sai ce, "Mommy, ba bashi na ci ba, na karɓa bashin ne na ba wa matar ofisan yasa ne." Muna ganewa, ita goya shi.